BBC ke magana a kan mita 16 da 19 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafin mu na bbchausa.com. Masu saurare, Assalamu alaikum, Rabi'atu Kabirin ce ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar. Wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa wata babbar kotu a Kenya ta amince da matakin tura sojoji domin taimakawa 'yan sanda wajen tunkarar zanga-zangar da ta girgiza ƙasar cikin 'yan kwanakin nan. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da matakin bayar da tallafi ga iyalai 100,000 a sassan jihohin ƙasar bayan zamansa da gwamnoni. Har a Najeriya, hedikwatar tsaron ƙasar ta fitar da wani rahoto wanda a cikinsa ta bayyana irin nasarorin da dakarunta suka samu.
An samu dai nasarori da dama. An samu an hallaka wannan 'yan ta'adda 2,245, kuma an kama 3,682.
Ƙwararru kan kare haƙƙoƙin yara sun bayyana cewa tilas sai an wayar da kan al'umma domin bin dokar kare haƙƙin yaran.
Dama mu rajin kare haƙƙin mata da yara. To ganin cewa an yi fasin doka ta kare haƙƙin yara, makasudin ka taron ya zama akan jan hankalin al'umma da gwamnati.
Shirin na ɗauke da waɗannan rahotannin hamma da ƙarin wasu, amma kafin nan sai Ibrahim Yusuf Muhammad ya karanto mana labaran duniya.
Wata babbar kotu a Kenya ta amince da matakin tura sojoji domin taimakawa 'yan sanda cikin 'yan kwanakin nan. Ƙungiyar lauyoyin ƙasar ta yi zargin cewa tura sojoji kan tituna ya saɓa wa kundin tsarin mulkin ƙasar. Kotun ƙolin da baiwa gwamnati kwanaki 2 domin ta fayyace tsawon lokacin da sojojin za su kasance a kan titunan biranen ƙasar.
During this protest, there are a couple of people that have been abducted or taken.
Wakilin BBC ta ce yayin wannan zanga-zangar akwai mutanen da aka yi awon gaba da su, an dai dawo da wasu a cikinsu, amma kuma wasu har yanzu babu labarinsu.
Some of them have been released, some are still missing, and the young people want these people to be released.
Likitoci sun ce akalla masu zanga-zanga 23 ne aka kashe a farkon makon nan a yayin zanga-zangar da ta yi sanadin ƙona wasu sassan majalisar dokokin ƙasar. Kotun ƙolin Amurka ta hana aiwatar da yarjejeniyar biyan da biliyoyin dala tsakanin kamfanin Purdue Pharma da kuma waɗanda maganinsu ya cutar, saboda yarjejeniyar ta baiwa masu kamfanin kariya daga fuskantar tuhuma. An ɗora wa kamfanin haɗa magungunan alhakin matsalar da al'umma ke samu, ya kuma amince da laifin da ake tuhumarsa na cin amanar ƙasa bisa kuskuren da ya yi na rubutun da ke jikin maganinsa na cewa ko yana da illa ko kuma akasin haka. Biyar daga cikin alƙalan tara sun goyi bayan gwamnatin Biden wajen ƙin amincewa da yarjejeniyar. Tsakanin 1999 da shekara ta 2019, fiye da Amurkawa 240,000 ne suka mutu sakamakon matsalar da ta jibanci magunguna. Dakarun Isra'ila sun umarci fararen hula da ke wani yanki na birnin Gaza da su fice cikin gaggawa. An umarci mazauna yankin Shejaiya da su nufi wani yanki da ke kudancin zirin Gaza da Isra'ila ta ayyana a matsayin yanki ne na jin ƙai.
Residents in the Shejaiya neighborhood in Gaza City say that there was the sound of tanks approaching and firing in the early afternoon.
Wakilin BBC ya ce mazauna yankin na Shejaiya da ke birnin Gaza sun ce sun ji karan tankunan yaƙi suna tunkaran yankin bayan an kwana ana lugudan wuta.
Bombing.
Isra'ila dai ta zargi Hamas da ɓoye mayakanta a tsakanin fararen hula. To labarin na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Wasu yara Falastinawa 21 da ke fama da cutar kansa sun tsallaka zuwa Masar daga zirin Gaza. Da yake jawabi a wajen asibitin Nasser, shugaban asibitocin Gaza Dr. Muhammad Zakut ya ce akwai ƙarin yara da dama da ke buƙatar kulawan gaggawa, ya kuma yi kira da a ƙara ƙaimi domin taimaka musu.
هذه الحالات 21 معظمها حالات سرطان دم لوكيميا، هي قابلة للشفاء ولكنها تتعرض الآن للموت لعدم توفر العلاج.
Ya ce waɗannan yara 21 akasarinsu na fama ne da cutar kansar jini wanda za a iya warkarwa, amma a halin yanzu suna cikin haɗarin mutuwa saboda rashin magani da kula da lafiyarsu, don haka ne muka amince da tafiyarsu. Wannan dai shine karon farko da ake kwashe marasa lafiya daga yankin tun farkon watan Mayu. Wani babban jami'in ƙasar Rasha ya ce an tura kimanin 'yan ƙasar 10,000 zuwa yaƙi a Ukraine. An zargi Moscow da tirsasawa 'yanci rani shiga rundunarta a wani mataki na ƙara yawan dakarun sojojinta da ke mamayar Ukraine.
Rasha ta sauƙaƙa samun izinin zama ɗan ƙasa a cikin 'yan shekarun nan, amma dole ne a yi rajista da sojoji, kuma idan aka kira a yi aikin soja. Shugaban kwamitin binciken Rasha Alexander Bastrykin ya ce hukumomi sun kama wasu 'yan cirani guda 30,000 da ba su yi haka ba, kuma an tura kashi ɗaya cikin uku a zuwa fagen daga. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Ibrahim Yusuf Muhammad. To bayan labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC, yanzu kuma sai rahotannin da shirin yake ɗauke da su. Kotun kolin Amurka ta hana aiwatar da yarjejeniyar biyan biliyoyin dala tsakanin kamfanin Purdue Pharma da kuma waɗanda maganinsu ya cutar. Yarjejeniyar ce ta baiwa masu kamfanin kariya daga fuskantar tuhuma. Kamfanin haɗa magunguna an ɗora masa alhakin matsalar da al'umma ke samu. Ya kuma amince da laifin da ake tuhumar sa na cin amanar ƙasa bisa kuskuren da ya yi na rubutun da ya na maganin na da illa ko bai da ita. Ga fassarar rahoton na da Taufik.
Biyar daga cikin alkalai tara ne ke mara wa gwamnatin Biden baya wajen nuna adawa da yarjejeniyar. Sun yanke shawarar cewa hakan rashin amfani da tsarin yadda ya kamata ne wanke mamallakan kamfanin, wato The Sacklers, daga sake ɗaukar alhaki da duk wani nauyi nan gaba. Matakin yanzu ya haifar wa da yarjejeniyar ta tsawon lokaci cikas, wacce The Sacklers suka amince bayar da dala biliyan 6 ga gwamnatin jiha da ta ƙananan hukumomi da kabilu har ma da ɗaiɗaikun mutane don magance matsalolin kiwon lafiyar da lamarin ya haifar musu. Ya kuma ƙunshi biyan diyyar miliyan 750 ga waɗanda matsalar ta shafa. Alƙalan da ba su amince ba sun ce matakin bai dace ba a bisa doka, kana zai ƙara haifarwa da waɗanda lamarin ya shafa da iyalansu ƙarin damuwa, da yanzu za a haramta musu samun tallafin kuɗin da suka shafa shekaru suna fafutuka a kai. Tsakanin shekarar 1999 da 2019, mutane fiye da 440,000 ne a Amurka suka rasa rayukansu bayan shan magungunan kashe raɗaɗin ciwo masu ƙunshe da sinadarin opioid fiye da kima.
A gaida Bilkisu Babangida da fassarar rahoton na da Taufik. To yanzu kuma bari shirin na nufi Najeriya, inda shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya amince da matakin bayar da tallafi ga iyalai 100,000 a sassan jihohin ƙasar. Shugaban ya kuma amince da ware naira biliyan 155 domin sayan kayan abinci da za a raba a jihohin ƙasar domin rage masu raɗaɗi. Shugaba Bola Tinubu ya amince da matakin ne bayan tattaunawa da gwamnoni a taron majalisar tattalin arziki ta ƙasa. Sai dai ba a tattauna batun albashi mafi ƙanƙanta ba a zaman. Ga ƙarin bayanin da Abdulaziz Abdulaziz, ɗaya daga cikin masu magana da yawun fadar shugaban ƙasar, ya yi wa Awwal Ahmad Janyau.
A sakamakon wannan zama ɗin yau an samar da, wato an samu matsaya da dama waɗanda shi shugaban ƙasa ya ba da wato amincewarsa akan yin wasu al'amura da ake ganin za su taimaka wajen wato haɓaka tattalin arzikin Najeriya.
Waɗanne abubuwa kenan?
To akwai abubuwan da suke na yanzu yanzu ne, akwai kuma abubuwan da suke na dogon lokaci. A wannan zama an amince da cewa za a bawa kowace, za a ɗauki mutum 100,000, wato iyalai 100,000 a kowace jiha ko magidanta 100,000, wanda kowannensu za a ba su tallafi na naira 50,000 a kowane wata har tsawon wata 3. Sannan kuma akwai an ware kuɗi naira biliyan 155 wanda za a yi amfani da su domin siyan kayayyakin abinci tare da sayar da su ko kuma samar da kayayyakin abinci ga mutane masu ƙaramin ƙarfi. To duka waɗannan abubuwa ne da ake sa ran za su kawo haɓaka a wajen samar da abinci da rage wannan matsala da ake fama da ita, tsadar kayan masarufi. Sannan kuma akwai wasu ƙarin abubuwan waɗanda ba kai tsaye ba ne ba, amma suna da alaƙa wajen taimakawa wajen rage wahalhalu. Misali, a kowace jiha shugaban ƙasa ya amince da a bata kuɗi naira biliyan 10 domin sayan motoci masu amfani da iskar gas, wanda wannan zai taimaka wajen rage wato tsadar kuɗaɗen masu zirga-zirga.
Kamar kayi maganar akwai tallafi na 50,000 ga kusan iyalai 100,000 haka, kamar zuwa yaushe zai wannan tallafi za a fara ba da shi?
To a yanzu dai an ba da umarni, to kuma ka san yawanci in aka ba da umarni akwai wato abubuwa na aikin gwamnati waɗanda sai an bi su ne wasu matakai kafin a fara wannan abu. Amma ina mai tabbatar maka da cewa Ba za a ɗauki wani dogon lokaci ba, mutane za su fara ganin wannan alfanu ɗin.
To kamar ba a tabo batun albashi mafi kankanta ba da ake ta kai ruwa rana tsakanin gwamnati da kuma ƙungiyoyin kwadago?
To ka san wannan akwai kwamiti mai zaman kansa da aka kafa shi ƙarƙashin jagorancin gwamnatin tarayya da kuma jihohi da kuma kamfanoni masu zaman kansu. Wannan shine yake yin aiki akan maganar albashi, kuma a jiya gwamnoni sun yi zaman tattaunawa wanda bayan sun gama wannan zama suka ƙara tabbatarwa cewa da yarda Allah za a samar da wannan, za a warware ko kuma za a kammala wannan aiki na samar da mafi ƙarancin albashi yadda ma'aikata su samu albashi da zai iya wadatar su a tafiyar da harkokinsu na yau da kullum.
Don haka ba a tattauna wannan batu ba a wannan zama.
Eh to ai dama wannan ba zama ba ne ba akan wannan maudu'i din, so kaga idan an ce ba a tattauna shi ba, ba wani abu ba ne wanda yake bambara kwai.
Malam Abdulaziz Abdulaziz kenan, ɗaya daga cikin masu magana da yawan fadar shugaban ƙasar Najeriya.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya, a daidai lokacin da ma'aikata ke rayuwa hannu baka hannu ƙwarya sakamakon hauhawar farashin kayayyaki, gwamnatin ƙasar na ci gaba da jan ƙafa game da batun yanke mafi ƙarancin albashi.
To a yanzu haka shugaban kasa bai yi da ɗaukan matsaya a kai ba, yana ta tuntuɓa, kuma ya ce da muka yi zaman majalisar zartarwa yana son a sake bashi dama ya ƙara tuntuɓa, saboda shi sha'anin ƙarin albashi babban al'amari ne.
Wannan kwangwabakon baya da gwamnati ke yi wajen sanar da mafi ƙarancin albashi na jefa ayar tambaya akan ko akwai niyyar rage raɗaɗin da ma'aikata ke fuskanta? Shin me yasa maganar ta ƙici ta cinyewa? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon. To ga masu son shiga cikin shirin da zai zo maku gobe da misalin ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar na dare, sai ku aiko mana da ra'ayoyinku a shafukanmu na sada zumunta. Ƙwararru kan kare haƙƙoƙin yara sun bayyana cewa tilas sai an wayar da kan al'umma tare da taimakon juna tsakanin jama'a kafin a fara bin dokar kare haƙƙin yara sau da ƙafa. Wannan dai na zuwa ne yayin da ƙungiyar mata lauyoyi ta Najeriya ta gudanar da taronta a jihar Kano, inda aka tattauna hanyoyin da za a bi wajen kyautata rayuwar ƙananan yara da mata. Daga Kano ga rahoton Zaharaddin Lawan.
Shugabannin ƙungiyar mata lauyoyi na jihohi sun hallara a Kano, inda suka gana tare da gabatar da jawabai. Alƙaliyar alƙalan jihar Kano mai shari'a Dije Abdu Aboki ita ma ta halarci taron, har ma ta bayyana cewa an ɗaukewa mambobin ƙungiyar biyan kuɗaɗen caji a duk wata shari'a da ta shafi ƙananan yara. Taron na wannan karan ya mayar da hankali kan yadda za a magance matsalolin da mata da ƙananan yara ke fuskanta, musamman ta fuskar shari'a. Hajiya Bilkisu Ibrahim Suleiman ita ce shugabar ƙungiyar mata lauyoyi ta jihar Kano, kuma ta yi ƙarin haske.
Abin da ka iya mu nan Kano, su can su sun iya wani abu, muka haɗu muka tattauna wasu dabarun na makaman aiki, duk za mu taimaki juna, za mu daɗa samun ƙarin wayewa akan yadda za mu gudanar da ayyukanmu. Dama mu rajin kare haƙƙin mata da yara. To ganin cewa an yi fasin doka ta kare haƙƙin yara, amma tana nan a littafi a ajiye, sai muka ce to ya kamata makasudin ka taron ya zama akan jan hankalin al'umma da gwamnati akan ya za a yi wannan dokar ta zama ta an yi ta aikace.
Amma a mahangar ku ta lauyoyi mata, ya kuke ga za wannan doka za ta yi aiki?
Gaskiya dokar za ta yi aiki in dai aka gwamnati ta shirya mata, saboda tana da matuƙar amfani, tana da matuƙar tsare-tsare wanda ta yi adiresin matsalolin da muke fama da su. To amma matsalar shine sai an saki kuɗi, an ɗauki jajirtattun ma'aikata kuma ana bibiyar su.
An gabatar da kasidu daban-daban, ciki har da makalar da Dr. Nuhu Musa Idris na Jami'ar Bayero ya gabatar, wadda ta ƙunshi dokokin da suke kare haƙƙoƙin yara a Najeriya.
Kasida abin ta kunsa shine ta kalli dokokin da suke kare haƙoƙin yara ne a ƙasa. Ta kalle su da mahanga ta bincike da gano meye musabbabin dokar nan. An yi ta tun 2003, amma yau shekara 20, kusan 20 kenan da ɗaya. To amma kuma har yanzu abubuwan da dokar ta so ta zo ta kawar, har yanzu wasu ma karuwa suke yi. Kamar yanzu misali yaran da suke yawo a titi ba su da aikin yi, kuma suke in aka tashi tsara wani abu na rashin ba daidai ba, su ake fara sakawa a gaba. Gwamnati.
Ya kamata ta koma baya ta kalli yadda take aiwatar da dokar. Al'umma ya kamata a wayar musu da kai su san me dokar ta zo yi. Saboda ita dokar in ka karanta ta a ido za ka cewa kamar ta zo ta ci karo da addininka da kuma al'adarka. To kuma mutum ba wanda ɗan adam da zai zo ya so ka shafe mai al'adarsa ko ka shafe mai addininsa.
Kazalika Dr. Nuhu ya ƙara da cewa tarbiyya da kula da yaro abu ne na kowa da kowa, amma iyaye da gwamnati su ne akan gaba.
To ya kamata gwamnati ta fito da wasu hanyoyi da za su rage wa mutane raɗaɗi. In ta rage musu raɗaɗi za su iya kula da 'ya'yansu. To in kuma al'umma in iyaye ba su iya kula da nasu ba ne, to sai kuma a miƙa ma al'umma. Su kuma al'umma sai su iya. To su kuma al'umma ita ma tana cikin nata rigima. To daga nan kuma in al'umma ba ta iya ba ne sannan miƙa ma gwamnati. To in da za a iya tare abin a matsayin iyaye, to za ka ga al'umma ma ba za ta san an yi ba za ta san yaro za a nemi yara ma masu neman kariyan ma ba a samu ba.
Kamar kenan dokar ba ita ce matsalar a karan kanta ba.
A'a, yadda aka aiwatar da ita, yadda za a aiwatar da dokar. Dokar tana nan, in kuma za ta shekara 1000 dokar a ajiye, in dai ba abu wannan hanyar ba, an tare al'umma, a fara ta ita iyali tukunna. In sun gaza al'umma ta karɓa.
A irin wannan taro na ƙungiyar lauyoyin mata ne suke cimma matsaya akan wasu muhimman shawarwarin da suka shafi yadda suke gudanar da ayyukansu. Kuma a ranar 4 ga watan Nuwambar shekarar nan ne ƙungiyar za ta gudanar da babban taronta na duniya a ƙasar Colombia, inda mambobin ƙungiyar za su haɗu su tattauna. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To yanzu ƙarfe 9 saura kwata a Najeriya da Nijar, 8 saura kwata agogon GMT da Ghana. Rabi'a Kabirin ce ke gabatar maku da shirin dare daga nan sashen Hausa na BBC. Baya ga sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com, za ku iya sauraron mu akan wayar salula a kowane lokaci ake buƙata. To nan gaba a cikin shirin muna tafi da labarin wasanni, amma kafin nan bari mu je Kamaru, inda sakamakon sake bullar da cutar corona ta yi a wasu ƙasashen Turai har da na Afirka, tuni gwamnatin ƙasar ƙarƙashin ma'aikatar kiwon lafiya ta fara ɗaukar wasu matakai na ganin cewa kada wannan cuta ta shiga ƙasar. Dangane da haka ne wata sanarwa da ministan kiwon lafiya Mamuda ya sanya wa hannu ta kira musamman ga alhazan Kamaru waɗanda a yanzu haka suke Saudiya da su yi hattara su sake kuma aiwatar da matakan kariya da aka tsaida a lokacin bullowa annobar a shekarun baya. Ga rahoton Muhammad Babalala daga birnin Makka.
Kusan mafi yawan alhazan Kamarun da suke birnin Makka yanzu haka suna jira a maida su gida, sun nuna halin ba ruwansu game da sanarwa da kira da ministan kiwon lafiya Manaouda Malachie ya yi sakamakon sake bullowar cutar corona a wasu ɗaiɗaikun ƙasashen duniya. Dangane da haka ne ya sa babu wani wanda ya buƙaci furta wata kalma game da kiran da ya yi musu, ganin cewa a baya can tafiyar da sha'anin da ya danganci corona ya haifar da kace nace da wasu cece kuce tsakanin mahukunta da al'ummar ƙasa, duk da cewa kuma halin da ake ciki a yanzu haka a birnin Makka shine na kusan kowa na fama da mura da tari, inda hakan ke bayyana a wuraren haɗuwar jama'a kamar masallaci, inda zaka ji wannan na buga tari wancan kuma na kaki. Amma kuma babu wani daga cikin mahajjatan Kamaru da ya amince cewa da zarar ya sauka filin jirgin sama na Yawunde ko kuma na Duwala ko ma na Garwa ne zai yarda a yi mishi gwadin corona, wanda kuma ministan kiwon lafiya ya ce bisa ga raɗin kan mutum ne, wato kenan ba dole ba ne. Amma da zarar wani ya nuna alamar kamuwa da ciwon, to fa ya sani za a killace shi na kwana 40. Saboda haka suka ce, ta yaya ma hakan zai fara? Ga zama fiye da kwanaki 30 a Saudiya, nesa da gida, ga kuma wasu kwanaki 40 da ka iya ƙaruwa bisa ga hatsari. To fa ba su yi ba su kuma gaida me yi. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Makkatul Mukarrama a mulukiyar Saudiya.
To yanzu kuma bari shirin ya sake komawa Najeriya, inda hedikwatar tsaron ƙasar ta fitar da wani rahoto wanda a cikinsa ta bayyana irin nasarorin da dakarunta suka samu a ayyukan samar da tsaro da suke a sassa daban-daban na ƙasar cikin watanni 3 da suka gabata. Wato daga watan Afrilu zuwa wannan wata na Yuni, inda suka kuɓutar da mutum kusan 2,000 daga hannun 'yan bindiga da suka yi garkuwa da su, kuma dakarun suka halaka 'yan bindiga fiye da 2,000 baya ga kama wasu, ko kuma 3,000 baya ga kama wasu fiye da 3,000. Group Captain Ibrahim Alibakar, mataimakin daraktan watsa labarai na hedikwatar tsaron Najeriya, ya yi ƙarin haske a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Kamar da aka saba ne, kowane kusan mako ana ɗan fidda bayanai na ci gaba da aka samu na yaki da wannan 'yan tsirarun 'yan ta'adda.
To a wannan kwatan an samu dai nasarori da dama wanda an samu an hallaka wannan 'yan ta'adda 2,245, kuma an kama 3,682 da ransu, wanda wayansu su za ga informa ne, wayansu 'yan ta'adda ne, da wayansu kuma barayi da sauransu ne. Sai kuma mutanen nan da aka yi garkuwa da su, an samu an kwato mutane 1,093. To har ila yau dai kuma an samu dai an ƙwace manya-manyan makamai hannunsu zuwa ga AK-47, AK-49 da sauransu 2,783. Har ila yau kuma alshashe da suke sarrafa wannan makaman an kwato 64,547 hannun wannan 'yan ta'addan.
A ina da ina ne aka samu waɗannan nasarori?
Kasan kusan ko ina sojojinmu suna nan suna aiki a faɗin Najeriya. To wannan jimla ne aka yi na duk daga Maiduguri ne, Katsina ne, Zamfara, duka da Benue da sauransu da Niger da ko ina.
To rahoton naku ya nuna cewa a yankin Niger Delta ma an samu irin wannan nasara.
Baka manta ba, ana nan ana aiki a wannan yankin Niger Delta, wanda idan za a kiyasta kuɗin Najeriya da aka samu aka daƙile wayannan 'yan masu cin amanan kasa, wasu masu sata gangan mai, da sun salwantar da kusan biliyan 10 na kuɗin Najeriya. To an samu dai an daƙile wannan saboda wannan aiki da ainihin dakarunmu suke ta yi a wannan wurin.
To ina aka kwana game da batun samar da tsaro ga manoma yadda za su samu su gudanar da ayyukansu a daminar bana?
Da yake kasan yanzu kusan ɗan samu ɗan matsaloli na rashin wadatan abinci, sai muka yi zama aka kaman canja tsalo irin tafiya da za a yi na yaƙin da zaman tun da yanzu damuna ya kan kama, a samu a ƙare manominmu da za su shiga daji su neman ma kansu da kuma ma Najeriya abin da za ta ci. So an canja salon yaƙin, to kuma insha Allah za a samu a kai ga abin da ake so.
Kamar ya kuka tsara samar da tsaron ga manoma?
Eh, Abdulsalam, ka san shi dabara na soja ba abu ne da za a fito da yayata gidan jaridu ba, domin shi ma mugun za ka gaya masa kamar me kake tafiye da shi, kuma shi kuma zai je amfani da wannan damar ya canja shi kuma nashi ainihin salon tafiyansa da zai zo kuma ya cutar da al'umma. So shi yasa dabaran soja kawai dai za a ga sauyi da canji cikin ikon Allah.
Group Captain Ibrahim Alibakar kenan, mataimakin daraktan watsa labarai na hedikwatar tsaron Najeriya. To har a Najeriya, ƙungiyar masu gudanar da aikin hajji da umra ta ƙasar ta yi kira ga gwamnatin ƙasar da ta gudanar da bincike kan hukumar alhazai ta ƙasa kan aikin hajji na shekarar 2024, wato wannan shekarar, wanda ta ce ya jefa maniyyata da yawa cikin mawuyacin hali. Har ila yau gwamnatin jihar Legas ta yi kira ga hukumar alhazai ta Najeriya NAHCON da ta kira taro da ɗaukacin jihohin ƙasar domin tattauna matsalolin da aka fuskanta a lokacin aikin hajjin bana da kuma samar da mafita mai ɗorewa. A baya-bayan nan dai gwamnan jihar Niger ya yi kira da a rushe hukumar saboda a cewarsa ta gaza. Wakilinmu na Lagos Umar Shehu ‘Yan Leman ya aiko mana da ci gaban rahoton.
Ita dai ƙungiyar masu yi wa alhazai hidima kan aikin hajji da umra ta Najeriya ta ce ya zama dole a yi wa jama'a jawabi bayan nazarin ayyukan hajjin bana. Ta ce abubuwa na ba daidai ba sun faru a ƙasa mai tsarki ƙarƙashin hukumar alhazai, wanda da an mai da hankali da za a iya kauce musu, to amma sai aka samu hukumar alhazai ta Najeriya kamar yadda suka yi zargi da yin kutse da zarmiya, inda ta koma daga mai kula da aikin hajji zuwa wata mai gudanar da hidimomin alhazai kai tsaye. Sun nuna gazawarta a wurare da dama wanda ya jefa alhazai cikin mawuyacin hali. Haka kuma a cewar sanarwar, hukumar ta ƙi amincewa da sabon mudawwafi da za a taimaka wa alhazai. Kana jinkirin da aka samu wajen amincewa da tsare-tsaren kuɗaɗe da kuma rashin tura kuɗaɗe zuwa asusun mambobin ƙungiyar akan lokaci ya haifar da tsaikon gudanar da samun biza da musayar kuɗaɗe da ya zo da sarƙaƙiya da kuma sanya fargaba kan makomar wasu daga cikin maniyata kan sauke farali. A cewar ƙungiyar, an samu matsala akan inganta wuraren kwana da suka hada da rashin isassun banɗakuna. Ƙungiyar ta kuma soki ayyukan samar da abinci mai inganci. Sun nuna babu ta yadda za a samu aikin hajji mai inganci muddin irin haka ya ci gaba da gudana. Wannan korafi na zuwa daidai lokacin da gwamnatin jihar Legas ta yi kira ga hukumar alhazai ta ƙasa da ta kira taron masu faɗa daga jihohin ƙasar domin tattauna ƙalubalen da aka fuskanta a lokacin aikin hajjin bana da kuma samar da mafita mai ɗorewa.
Idan dai ana iya tunawa, gwamnan jihar Niger ya yi irin wannan korafi, to sai dai hukumar ta nuna cewa gwamnan bai yi mata adalci ba sakamakon rashin neman sanin halin da ake ciki. Yanzu dai ƙungiyar ta nemi da a gudanar da bincike da ya shafi ɗaukar nauyin hidimar maniyatan aikin hajjin bana, tare da binciken 'yan kwangilar da aka ɗora wa nauyin hidimar samarwa maniyata abinci a ƙasa mai tsarki. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To madalla, yanzu kuma sai labaran wasanni tare da Umar Mika'il.
Dan wasan bayan Ingila Marc Guehi ya ce dukkan 'yan wasan tawagar ta Three Lions na goyon bayan kociyansu Gareth Southgate yayin da suke shirin fafatawa a zagaye na biyu na gasar ƙasashen Turai ta Euro 2024. Tawagar ta Ingila ta sha eho daga magoya baya bayan tashi babu ci a wasansu da Slovenia ranar Talata, tare da jajjefawa koci Southgate kofuna duk da cewa ita ce ta jagoranci rukunin na uku da maki 5. Masu sharhin wasa da dama sun dinga sukar yanayi da kuma salon taka leda na Southgate, abin da ya sa ya mayar da martani da cewa ko a jikinsa. Sai dai Guehi mai shekara 23 ya ce kocin ne ya fi dacewa da Ingila, musamman ba idan aka duba abin da ya cimma tare da ƙungiyar.
Everyone's behind the manager, that's for sure.
Tabbas kowa yana goyon bayan kocin, muna ƙara matsawa kusa a wannan gasa kuma mun mayar da hankali kan hakan. Kowa yana farin ciki da kociyan, musamman ma ni, saboda shi ne ya fara bani damar bugawa Ingila wasa. Ina gode masa sosai kuma na san sauran 'yan wasan ma haka.
I'm sure the rest of the team is as well.
Tsohon Firaministan Georgia Bidzina Ivanishvili ya yi alƙawarin baiwa tawagar ƙwallon ƙafar ƙasar kyautar fam miliyan 8.400 bayan sun yi bajintar doke Portugal a gasar ta Euro 2024. Georgia, wadda tsohon ɗan wasan Faransa Willy Sagnol ke jagoranta, ta cinye Portugal ne a jiya Laraba domin samun gurbi a zagayen 'yan 16, inda yanzu haka za ta kara da Spaniya. Attajirin ya kuma ce zai baiwa tawagar ƙarin fam miliyan 8.400, wato lari miliyan 30 kuɗin ƙasar, idan suka sake doke Spaniyan. To bayan da aka kammala wasannin rukuni a gasar ta Euro, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Turai UEFA ta fitar da jadawalin da za a fafata a zagaye na gaba. Mai masaukin baƙi Jamus za ta fafata da Denmark, Switzerland da Italiya, Ingila da Slovakia, Spain da Georgia, Faransa da Belgium, da kuma wanda Portugal za ta kara da Slovenia, sai kuma Romania da Netherlands da kuma na Austria da Turkiyya.
To an gaishe ka Umar Mika'il da labarin wasanni. Yanzu kuma ga wannan sanarwar.
Sashen Hausa na BBC ya buɗe gasar rubutattun gajeru kuma ƙagaggun labarai ta mata zalla, wato Hikayata.
Gasar, wadda ita ce karo na tara a jere, za ta yi maraba da gajeru kuma ƙagaggun labarai da aka rubuta da dukkanin ƙa'idojin harshen Hausa.
Domin shiga gasar, za ku iya karanta cikakkun ƙa'idoji da dokar tsare sirrin bayananku a shafinmu na bbchausa.com.
Za dai ku aiko da labarin naku da bai gaza kalmomi 1,000 ba, sannan bai wuce kalmomi 1,500 ba ta tsarin Microsoft Word ko kuma PDF.
Tuni dai aka buɗe wannan gasa da misalin ƙarfe 12:01 agogon GMT na ranar 15 ga watan Yunin 2024. Sannan kuma za a rufe gasar da misalin ƙarfe 11:59 agogon GMT na ranar 24 ga watan Agustan 2024.
Akwai kyautar kuɗi da shaidar karramawa ga waɗanda suka yi na ɗaya da na biyu da na uku.
Kada dai a manta cewa gasar ta mata ce zalla, kuma duk wanda za ta shiga gasar dole ne ta kai shekara 18 da haihuwa, sannan kada shekarun su wuce 35.
Za a sanar da waɗanda suka yi nasara a yayin bikin karramawa a Abuja a watan Nuwamba.
Za ku iya ziyartar shafinmu na bbchausa.com domin samun cikakken bayani dangane da yadda za a shiga gasar.
Da fatan ba za ku bari a yi ba ku ba.
To Dalla daga nan sashen Hausa na BBC, da haka muka kawo ƙarshen shirin, sai dai kar ku manta za ku iya zuwa shafinmu na bbchausa.com don sake sauraron shirin baki ɗaya da ma karanta labaran da muka wallafa muku, inda babban labarin da ke shafin namu ke cewa shin ko dabanci na son dawowa ne a birnin Kano? Yanzu a madadin Fatawul Muhammad da ya haɗa mana sauti da Badamasi Abdulkadir Muktar da ya shirya shirin. Sunana Rabi'atu Kabarinka daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa mu kwana lafiya.